Gawuna dai, Gawuna dai, Gawuna is coming. Sabuwar waƙar Rara kenan. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri wanda idan kuna biye da mu za mu sa muku zafin sabuwar waƙar Rara wanda yake magana cewa "Gawuna is coming", wadda ake ganin cewa shari'a ta zo ƙarshe, wanda kuma ake ganin cewa za a ba Gawuna wato wannan kujera ta gwamnan Kano bisa wasu laifuffuka da aka samu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Zazzafan waƙa da Rara kenan ya buga ma wato Gawuna, wanda idan kuna biye da mu za mu sa muku wannan waƙa. An dai yi wannan waƙa ne wanda yake cewa "Gawuna is coming", wato Gawuna na nan dawowa, kamar yadda wato yana zuwa, kamar yadda Dauda Kahutu Rarara ya zubo wannan waƙa, inda yake magana akan cewa wannan dai waƙa da aka yi masa, an yi masa ita ce domin ganin yadda shari'a ta canza zani, wanda aka nemi wasu abubuwa da ɓangaren wato 'yan ɓangaren 'yan jam'iyyar NNPP da su kawo, sai dai har yanzu ba su kawo wa'annan shaidu ba, wanda aka ke nihi cewa yanzu a kotu wato jam'iyyar APC ita ce ta yi nasara a kansu kafin alkali yanke hukunci. Sai dai ana kallon cewa tuni dai abubuwan da ake nema daga ɓangaren jam'iyyar NNPP su kawo sun gaza kawowa a jihar Kano, wanda tuni ake magana cewa ya kamata su kawo ainihin takardu waɗanda ake magana cewa su kawo daga ɓangaren INEC. Sai dai har yanzu wato ɓangaren INEC bata ba da takardun da ake ganin cewa na bogi ne a lokacin da aka gabatar da zaɓen wato shugaban, wato lokacin da aka gabatar da zaɓen wato ainihin gwamnan jihar Kano, wanda a tuni ake ganin cewa akwai kurakurai a cikin zaɓen da aka gabatar, wanda an jam'iyyar APC ta yi zargin cewa akwai abubuwa da dama waɗanda aka gani kurakurai, musamman in aka duba da takardun da aka yi zaɓe. Akwai takardun da ba a cika ƙa'idoji ba, wanda akwai wanda ko jami'i ko kuma ɓangaren waɗanda malaman zaɓe ba sa hannu ba. To amma suna ɗaya daga cikin wato ainihin takardun da aka miƙa, wanda aka tattara aka miƙa ma Abba Gida Gida ya samu nasarar lashe zaɓe, wanda tuni jam'iyyar APC ta nuna bata yarda da wannan ɓangaren ba. Akwai ƙorafe-ƙorafe 190 wanda jam'iyyar APC ta gabatar a kotu, wanda kuma tuni a cikin wato ɗaya kaɗai jam'iyyar APC ta fara badawa, wanda ta fara samun nasara akan wato a kotu, inda aka nemi da jam'iyyar NNPP wato lauyanta da ya kawo wato shaidu ko kuma abubuwan da za a karya wannan shaida ta jam'iyyar APC. To amma har zuwa yanzu jam'iyyar NNPP bata gabatar da wannan tuhuma da ake mata ba, wanda tuni dai ake magana cewa an yi zama na ɗaya, aka yi zama na biyu, aka yi zama na uku, har aka yi zama wato ranar Juma'a da ta gabata, domin a ga cewa wato jam'iyyar NNPP ta gabatar da wannan ƙorafin, musamman ma da ake cewa ta kawo wa'innan takardu. Sai dai tuni suka nuna cewa za su kawo wannan takardu daga ɓangaren INEC. Tuni aka miƙa ma INEC da ta kawo wannan takardu, sai dai hukumar INEC bata ba da wa'innan takardu ba, wanda hakan ke nufin cewa kotu ta yi zama na ranar Juma'a ba a kawo ba, sannan ta yi wani zaman a ranar Asabar. Duk da haka wato ita hukumar INEC bata ba da ba, wanda tuni kotu ta yi ƙara ba da umarni na ƙarshe, inda take magana cewa waɗanda ba su ba da waɗannan takardu ba za a ba da umarni a nan gaba, domin in har ba su kawo su ba su ma a kamo su domin a tabbatar da waɗannan takardu. Tuni dai ake ta kulle kuciya akan waɗannan takardu wanda ake ganin cewa akwai matsaloli a kansu, wanda kuma har yanzu wato tunda aka nemi lauyan da ya kawo waɗannan takardu, har yanzu ya gaza miƙa waɗannan takardu waɗanda za su tabbatar da cewa wato tabbacin cewa halattattu ne wanda aka kaɗa ma aka haɗa wato har Abba Gida Gida ya samu nasarar lashe zaɓe, wanda idan babu wannan takardu Abba akwai matsala. Wato jam'iyyar APC ake ganin cewa ta fi su wato tarin hujjoji kuma ta fi su tarin ƙuri'u. Sai dai ana ganin cewa da wa'innan takardu na bogi jam'iyyar NNPP ta samu nasarar lashe zaɓe a jihar Kano. Tuni dai ake ta gwabza wannan shari'a kuma da ake ta gwabzawa a tsakani, ana ganin cewa jam'iyyar APC ka iya samun nasara, musamman ma idan aka yi duba da irin ƙalubale da ake ganin cewa wato jam'iyyar NNPP tana ciki, kuma ta gaza gabatar da ainihin wato hujjojin da ake nema a gabanta.
Tuni dai ake ganin cewa akwai kuskuren tuƙi sosai matuƙa idan har aka ce sai an kawo wa'innan takardu, domin ana ganin cewa wa'innan takardu, kamar yadda jam'iyyar NNPP ta miƙa ƙorafi, tabbas ba su cika ƙa'idojin da ake buƙata ba. Lallai ana ganin cewa akwai kurakurai da yawa, musamman ma idan aka yi duba da wannan ɓangaren. To jama'a, kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku zababbun shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku, za su burge ku. Kuma muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu. Tun dai muka yi magana akan cewa za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Muna kuma godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa a cikin wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. Muna godiya tabbat da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu. Sai mun sake saduwa a wani shirin na gaba. Wannan tasha tana godiya da irin gudunmuwar da kuke bata, sai dai kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa a cikin wani sabon shirin.